Ai kaga yanzu duk duniya ce take sauraro ga baki ɗaya yanzu. Duk inda duniya take yanzu, duk wanda ya kamo wannan shirin yana saurare. Kaga akwai bambanci da a yi abu duk duniya na ji da mu je mu samu wani wuri mu keɓance mu yi shi. Yanzu kaga duk duniya na ji, kuma gashi kai ka ansa wannan ƙalubale, kuma muna maka addu'a fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Na farko, ni babu wani mutum da muka haɗu da shi, babu wani mutum da ya zo ya same ni ya kawo mani wata takarda. Duk wanda ka sani ka tambaya, akwai wani mutum da ya haɗu da ni ya bani wata takarda? Amma a batta, ko da ka samu wani mutum kila ka bada sako ka ce gashi ya kai mani, to mu ƙyale wannan magana. Ai yau ga ta ta ƙare, ga mu ga ka. Saboda haka ga hadisin nan na ɗaya. Sami'tu Jabir ibn Abdullahi yuhaddisu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam kana yanqulu ma'ahum al-hijarata lil-Ka'ba wa alaihi izaruhu. فقال لهم العباس عمه: يا ابن أخي، لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة. قال: فحله فجعل على منكبيه فسقط مغشيا عليه، فما رؤي بعد ذلك عريانا. Fassarar da na in akwai gyara, gyara mana fassara, sai kai mana bayanin ayar da wannan hadisin ya fassara.
To aka maka Allah, kafin yanzu kan hadisin, dan jawabin da kai a taƙaice.
Ai yanzu kai tsaye kawai za mu taimaka maudu'i. Hadisi ne guda 10, yanzu mu gama wannan, sai mu tai na biyu, sai mu tai na uku. Ita hira bata da iyaka, sai mu ci gaba da hira kuma in za mu yi zumunci.
Sakanni kaɗan na kafin mu kai kan hadisin.
Kana ji? Ai kan hadisin za mu yanzu, in labari ne za mu yi, labari na duniya bai karewa. Abinda muke so da kai yanzu, ci gaba da hadisin, in muka gama daga baya sai mu yi.
Fili ce ta tattaunawa.
Amma ka riƙe, tattaunawai ba ta dogon labari ba ne, kawai karatu ne za mu yi yanzu. Duk wanda ya kama wannan tashar yau karatu ne yake so ya ji. Roƙon da muke maka, wannan hadisin ka san da shi a cikin Sahihul Bukhari a Almujalladul Awwal, hadisi na 364? Don Allah, ka san da wannan hadisin ko baka san da shi ba?
Na san da wannan hadisin.
Wace aya ce ya fassara?
Tambayar na nan.
Wace aya ce ya fassara? Saurara ka ji. Wace, tsaya ka ji. Wace aya ce shi hadisin ya fassara?
Menene matsalar shi malam da wannan hadisin? Sannan menene adawan malam da littafin Bukhari da Muslim ko dukkan littafin da ke da sakonnin zan
Ba Wato ba adawa ba ne. Duk abin yau ko ba a littafi ba, kawai ko wani mutum na ga yayi wata kalma da ta taba mutuncin annabi, raina zai ɓaci. Ba wai adawa a littafin ba ne, kawai a taba mutuncin annabin ne kawai. Yanzu kawai tambayar da ke akwai, wannan hadisi wace aya ce ya fassara? Ai kaga yanzu na ɗaya muke, ka tuna fa hadisi tara ke gaban ka. Yanzu ba za ka rarrage aiki ba. Wannan hadisi wace aya ya fassara? A'a, tafiya kai. Assalamu.